Kuma har ranar tashin kiyama. Al'ada maza suka zuwa yaƙi, suka zuwa fatauci. Mafi yawa za ka iske gida mijin ya mutu. A unguwa in an lissafa za a samu mace namiji 10 sun mutu, mace uku ba su rasu ba. Saboda haka sai ya zama mata sun fi yawa. To aka ce kowa zai tsaya guda guda zai aura kamar fasto, to sai ya zama sauran mata ba su da wanda zai aure su. In ba waɗanda Allah ya tsare ba, sai su kauce ma hanya. Saboda haka hikimar kai ka auri biyu, wannan auri uku, wannan auri huɗu, sai ya zama matan nan duka an hajjabe su, an kare mutuncinsu, an kare addininsu, sannan cinsu da shansu yana hannunka. To hikimomi dai da yawa. Manzo Allah ce: "Wa qurratu aini fi salati", sanyin ido na yana cikin yin sallah. Da yawa manzo Allah in rai ne ya ɓaci ko kuma wani abu ya taɓa, da ya samu wata damuwa, don manzo Allah ba abin da ka ɓata mishi rai in ba taɓa Allah aka yi ba. To sai ya ce: "Arihna biha ya Bilal." Bilal, tashi yi muna kiran sallah, mu samu hutun rai, mu samu hutun zuciya. To shi ba su da iyaka, amma fa yana da sharuɗa. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah, menene haƙƙin matar mutum a kansa? Ya ce: "An tut'imaha idza da'imta wa tuksiyaha tasaita." Ka cishe ta in ka ci, ka suturtar da ita in ka sutura. Saboda haka ci da iyali, suturtar da su, kula da addininsu, kula da mazauninsu, kula da ibadarsu wajibi ne akan maza. Ba irin yadda wasu ke fahimtar rayuwa ba, a mai da mata kamar bayi. A'a, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Ku sutura su ne, su ma sutura ku ce. Ku taru ku rufa ma juna asiri. Mace abukiyar shawara ce. Ba a san irin magidantan nan mai dawowa ga gida ne tun ƙofar gida ya fara gyaran murya, kowa ga an fara kimtse-kimtse da shirye-shirye kamar wani dodo zai shigo ga gida. A'a, ka zauna kamar yadda manzo Allah yake cikin iyalinsa, kamar yadda shehu yake faɗa: "Wa yahdimu lil ahlina yahsifuna alahu wa yaqda'u lahaman wa huwa al-thawbi yarqaw." Manzo Allah yakan zauna tare da iyali ne a cikin gida ne, kamar yadda aka tambaye na Aisha, ta ce yakan zauna kamar kowane namiji a cikin gida. Wani lokaci ya hasa muna wuta, mu muna can muna tankaɗen gari ko yankan nama. Wani lokaci shi zai zo ya yanka muna nama, mu kuma muna can muna ƙoƙarin hasa wuta. Haka manzon Allah yake rayuwa da iyalinsa a cikin gida. Yace mukan zauna muna hira, yana hira, ana ƙyalƙyata dariya tsakaninmu. Wannan shine mu'amala. Sannan in aka duba farkon wadda ta ba da gaskiya a musulunci mace ce, na Khadija radiyallahu anha, wadda da ta kwanta rashin lafiya Allah ya aiko mala'ika Jibrilu yana gaida ita. Da manzon Allah wahayi ya fara zo mai, abin da ya fara yi bai gaya ma kowa ba, sai ya zo wajen Nana Khadija ya gaya mata. Ita ce abokiyar shawararsa. Ita da kanta ta ce, "Na tabbata Allah bai kunyata ka, saboda kana kaza, kana kaza, kana kaza na ayyukan alkhairi, wanda ka wannan Allah bai kunyata shi, annabta ce, mala'ika ne ka gani ba aljani ba." Saboda haka mata abokan zama ne tsakaninmu da su, a girmama su, a mutunta su. Ba daidai ba ne kana da matarka a cikin gidanka ya zama wani sirrinka sai dai ta cince shi can garga ko a wajen wani, ba a wajenka ba, ba ta ji abin a bakinka ba. Abokan shawara ne, a girmama su, a mutunta su, a kula da su. Muna zuwa ga haƙƙin su akan haƙƙin ku a kansu. Manzo Allah sallama ya zauna da Nana Aisha radiyallahu anha.